Abu na biye shi ne, alkawarai guda nawa ne za mu nema a cikin Yesu ta wurin cewa I da amin? A cikin Korintiyawa ta biyu Sura 1 aya 19 zuwa 20, alkawarai nawa ne za mu nema? Idan ka karanta wannan aya, za ka ga alkawarai, ya ce dukkan alkawari, dukkan wani alkawuran Allah za mu nema ta wurin cewa I da kuma amin, kuma a wurin Ubangiji mai yiwuwa ne. Babu wani abin da bangaskiyarka za ta ce ma I, Allah ya ce a'a. Babu wani abin da bangaskiyarka za ta yi addu'a, Ubangiji ya ce a'a. Duk abin da ka ce amin cikin bangaskiya, ka roƙa cikin bangaskiya, a same yake a wurin Ubangiji, samamme ne a wurin Ubangiji. Kowanne alkawari, ba a ware na jiki kawai ko na ruhaniya kawai ba, kowanne alkawari na warkaswa na jiki da warkaswa na ruhu da kuma dukkan albarku na kuɗi da sauransu. Biye da wannan, Yesu ya bayyana ko kuma ya zo cikin duniya saboda wanne dalili? Bisa ga Yahaya ta 1 Sura 3 aya 8. Domin me ya zo duniya? Domin ya rushe aikin Iblis. Duk ayyuka na Iblis domin ya rushe su ne. Mun ce jinya tana daga ciki ko? To, duk Ubangiji ya zo domin ya rushe su. Haka jinya ta ruhaniya, wato jinya ta zunubi, ayyukanka na zunubi, wani bai taɓa jin tsoron zunubi ba, amma yana jin tsoron jinya. Wannan kuma kaga shi da karan kansa hakan rashin lafiya ne na ruhaniya. Ina dalilin da ya sa Allah ya shafe Yesu da Ruhu Mai Tsarki? Bisa ga Ayyukan Manzanni Sura 10 aya 38. Ya shafe shi da Ruhu Mai Tsarki haka kawai ne? Babu dalili? A'a. Ya shafe shi da Ruhu Mai Tsarki ne domin ya riƙa zagawa yana aikin alheri. Shi Ruhu Mai Tsarki kayan aiki ne na raba alheri, na raba alheran Ubangiji, domin ya rinƙa zagawa yana aikin alheri. Na ɗaya kenan. Na biyu, yana warkar da waɗanda Iblis ya ƙuntatawa, yake wahaltarwa, yake matsewa, yana ɗora musu jinya, waɗanda yake cutarwa yana maƙurewa. Dalilin da Ubangiji Yesu Allah ya shafe shi da Ruhu Mai Tsarki kenan, domin ya rinƙa zagawa yana aikin alheri, yana warkar da waɗanda Iblis ya ƙuntatawa. Yesu ya zo domin ya yi nufin wane ne? Bisa ga littafin Yahaya Sura 5 aya 30 da Sura 6 aya 38, Yesu ya zo domin ya yi nufin wane ne? Ya zo ne domin ya yi nufin wanda ya aiko shi, wato Ubangiji Allah. Nufinsa kawai ya zo ya aikata, shi da karan kansa yanda ya ba Ibrahim a cikin sashinmu na baya, binciken da muka yi na baya, mun yi magana yanda Ibrahim da Yakubu da Yusufu suka bi nufin Allah, Yesu ma da karan kansa abin da ya zo ya yi kenan. Ya bi nufin wanda ya aiko shi ne. Duk albarkun da aka samu ta wurin biyayya, to ga oganta da kansa, bai zo domin ya yi aikin kansa ba ma, bai zo domin ya yi wani abu a duniya ba.
Yana da falala da iko da zai iya yin kowane abu, amma bai yi komai ba, kawai aikin wanda ya aiko shi, shi kenan ya yi. Wane ne ya aikata al'ajabi ta wurin Yesu? Allah da kansa, Allah da kansa. Aikin da Allah yake yi, abin da Yesu ya zo yana yi kenan. Ayyukan al'ajabi na Ubangiji shi ne ya zo ya yi shi ta hannun Yesu. Yanda Allah yake yi a ce, kai, ikon Allah kenan. To abin da ake gani a wurin Yesu kenan. Hatta kalmominsa kawai al'ajabi ne, balle dukkan ayyukansa. Baya ma tsayawa wani aljani wai har ya sa shi ya yi gumi. Ya zo ya tsaya kan kowanne, kome tulin aljaninka, in ya zo ya tsaya, aljanin za su da kansu za su yi ihu su watse. Abu na biye, mutane nawa suka zo wurin Yesu ya warkar da su? Mu duba Matiyu Sura 8 aya 16 da kuma Sura 12 aya 15 da kuma Sura 14 aya 35 zuwa 36 da kuma Luka Sura 4 aya 40 da kuma Luka Sura 6 aya 19. Mu gani waɗanne irin mutane ko mutane nawa ne suka zo wurin Yesu ya warkar da su? Mutane, dukkan mutane, dukka ne. Amsa a taƙaice. Abu na biyu, cututtuka nawa ne Yesu ya warkar? Mu dubi Matiyu Sura 4 aya 24, 23 zuwa da 4, da kuma Matiyu Sura 9 aya 35. Cututtuka nawa Yesu ya warkar? Kowace irin rashin lafiya da cututtuka, kowanne iri. Bai zaɓi wata cuta ya ce, a wannan cuta mai sauƙi ce ba, ba wani mai sauƙi, sai dai in ba a jikinka take ba. Kowanne irin cuta na aljanu, na ɗauri, na shanyewa, na hauka, na zazzaɓi, na ciwon kai, kowane iri. Lokacin da Yesu bai warkar da mutane da yawa ba, menene dalili? Akwai guraren da Yesu bai warkarwa da yawa ba. Idan muka dubi Matiyu Sura 13 aya 58 da kuma Markus Sura 6 aya 5 zuwa 6. Lokacin can saboda ba shi da iko ne, ko saboda ba shi da Ruhu Mai Tsarki ne? Menene ya sa Yesu bai warkarwa da yawa a wuraren ba? Ikon shi ba yawa ne, ko yaya? Ko ba marasa lafiya da yawa ne, ko kwa yaya? Dalili, idan muka dubi wannan aya ko waɗannan ayoyi, za mu ga rashin bangaskiyar mutanen, rashin bangaskiyar mutanen wurin. Ita da karan kanta bangaskiya kayan aiki ce, kayan taimako ne, wanda duk Ubangiji ya masa baiwar bangaskiya ya ma alheri mai girma. Duk abin nan da kake ji ta wurin bangaskiya, albarkun nan naka ne. Albarkun warkarwa cikin kowace iriyar jinya taka da ta gidanku da ta waninka da ta wanin da kake so ka taimakawa, Ubangiji ya baka iko ta wurin bangaskiya za ka ɗauke ta. Hallelujah. Tambaya ta gaba, ko Allah yana sakewa? Mu duba Malakai Sura 3 aya 6 da Yakubu Sura 1 aya 17. Amsa ita ce a'a, Allah baya sakewa. To menene dangantakarsa da Yesu a nan? Shi ma Yesu yana warkarwa, yana sakewa? Shi ma bisa ga Ibraniyawa Sura 13 aya 8, amsa ita ce a'a, baya sakewa. Yadda yake jiya, Haka yake a yau, haka yake har abada. Bai taɓa sakewa ba, bai taɓa gazawa ba, bai taɓa canzawa ba, bai taɓa jemewa ba. Baya expire.
Assalamu alaikum. Barka da shigowa wannan shafinmu na almajirtaswa bisa ga littafi mai tsarki. Wannan shine wurin da ya dace da duk wanda yake neman ya girma cikin sanin maganar Allah. Hakika almajirai na samuwa ne ta wurin koyaswa mai tsari da inganci. Saboda haka ina farin cikin gayyatar ku domin mai tafiya tare cikin wannan darasi wanda ke kunshe da gaɓoɓi guda huɗu kamar haka. Kafa harsashi, rayuwa mai zurfi, Isra'ila zaɓaɓɓun mutanen Allah, rayuwa na gaba. Za mu ba da darussan ta yanar gizo a shafin sadarwa ta YouTube, mu kuma tattauna dangane da tambayoyin da za mu buƙaci ɗalibi ya ba da amsoshinsu. Kana iya morar wannan koyaswa cikin littafi mai tsarki don ƙara sani da inganta zumuncinka tare da Allah. Amma idan kana marmarin samun shaidar kammala wannan almajirci, wato certificate, sai ka amsa tambayoyi da ke ƙarshen kowane darasi. Gayyaci abokanka, ƙawayenki da 'yan uwa domin kada a bar su a baya. Danna alaman gamsuwa mai kama da babban ɗan yatsa, ka kuma bar saƙo tare da sanarwa sauran mutane wannan shafin almajirtaswa domin samun ginuwa da ƙarfafuwa. Wassalam.